Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. A idan masu sauraron basu manta ba, mun tsaya ne a kashi na 9 yayin da Sanda ya haɗu da Nahab, a yayin da Sarki Ayus ya haɗu da Nahab a cikin kogo, suke kallon kallo, kowa yana kallon kowa, har wato ainihi shi Sarki Ayus ya tambayi Nahab da cewar ko kai ne fuskar da na saba gani kuma nake nema a cikin ƙoƙon tsafi na? Nahab yake amsa masa da cewa tabbas ni ne Nahab ɗan Yamdi da Lu'uzi. Suna cikin wannan maganan ne shi ainihi wato Sarki Ayus ya riga ya lura da ainihin wato ƙatoton kejin da ya sa gunkin Kalbin Ru'us a ciki ya buɗe, ya tsalle daga inda yake. To bari mu ɗora mu ci gaba. Yayin da Sarki Ayus ya lura da cewar a wato ainihin ƙatoton kejin da ya saka gunkin aljana Kalbin Ru'us a ciki a buɗe yake, kuma gashi babu ta ciki, sai ya dakata da maganar da yake wa ainihi wato shi Nahab, ya daka tsalle daga inda yake, sai ya dirgo gaban wannan keji, ya duba ya duba ya ga babu alamar Kalbin Ru'us, ga kuma keji a buɗe. Tun lokacin da ya sa ta a cikin wannan keji ba a taɓa buɗe shi ba sai yanzu. Ya juyo ga Nahab ya ce, kai, ina wannan aljanar da take cikin nan gurin a matsayin gunki da muka saka kuma yanzu ba a ganta ba, ina ta shiga? Nahab ya ce, kamar yadda na gaya maka cewa ni ma na tsinci kaina ne a cikin wannan kogo, ban san ta ina na shigo ba. Sarki Ayus ya ƙura wa Nahab idanu yana kallonsa, sai can sai ya kalli sama daidai gurin ya ga saman wato kogon ya tsage. Nan da nan ya lura to lallai wannan yaudararsa aka yi, sai taka tsalle ya tashi sama kamar tsuntsu, ya fice daga cikin wato ainihin kogon, ya fita ta wannan wato inda wajen ya tsage biyu, ya fice waje shi ma bisa iska, ya tsaya akan iska a sararin samaniya, ya kalli gabas, yamma, kudu, arewa, sai ya kalli, sai ya fahimci yamma suka yi. Ya bi su da gudu cikin matsanancin sauri, yana tsala gudu. Yana cikin yin gudun ne kawai sai ga tsulum an tsaya a gabansa. Ba kowa bane ya tsaya a gabansa illa matsafiya Manduriya, tana cikin shirin yaƙi, takobbi a hannunta. Sarki Ayus dole ya birki ya tsaya cak a cikin sararin samaniya. Suka tsaya suna kallon kallo. Ya dube ta ya ce, ya ke wannan matsafiya, me ya kawo ki gare ni yanzu a wannan lokaci yayin da nake cikin ainihin ƙoƙarin gudanar da wani al'amari mai girma, me ya kawo ki gare ni? Matsafiya Manduriya ta kece da dariya ta ce, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Na daɗe ina fakon in ga ka fito mu haɗu da kai, domin a wannan lokaci so nake na ga bayanka, kuma ba komai ba ne ya sa ni zuwa ɗin ganin bayanka illa ƙarshen zaluncin da kake yi a duniya. Sannan kuma ni zan maye gurbin mulkin ƙasarka, zan zama ni ce mai mulkar birnin naka gaba ɗaya, na zamanto shugaban matsafan duk duniya kamar yadda ka daɗe a baya kana yi. Sarki ya ce, ƙarya kike yi ke ƙaramar matsafiya, yaushe kika tasa har kika yi wayan da har za ki zo ki shiga gabana ki tare ni? Saboda gaba ɗaya kina ganin kina da tasirin tsafin da za ki iya galaba a kaina. To wanda ya riga ka kwana sai ya riga ka tashi. Matsafiya Manduriya ta ce, to shikenan, sai mu zuba mu gani, gani nan gare ka. Ta taso ta yo kansa da mahaukatan sara. Sarki Ayus shi ma ya zare nasa takobin, suna cikin sararin samaniya aka kacame da yaƙi mai tsanani na ban mamaki. Wani irin yaƙi suke yi wanda lallai idan har da a ce ana kallon wannan yaƙi za a tabbatar da cewar mayaƙa ne. Kowanne a cikinsu idan ya doshi rundunar mayaƙa zai iya bazar da ita a cikin sama da daƙiƙa 60. Wannan yaƙi da suke kowannensu da zuciya yake yi. Dama shi Sarki Ayus ya riga ya san wato matsafiya Manduriya a cikin bincikensa da yake yi da ƙudurinta da take da shi a kansa. Ita ma kuma dama ta riga ta san Sarki Ayus dangane da lamarin rayuwar da ya ɗauko tun daga baya har zuwa yanzu. Kuma ba ta da wani buri a rayuwarta, dama ita ta zamanto ita ce tafi kowa a birnin a matsayin wato Matsafan duniya gaba ɗaya. Don haka kowanne yake yaƙin da zuciya cikin fushi. Suka yi yaƙin na wasu lokuta masu tsayi, amma kowanne bai samu nasara akan junansa ba. Suka ƙara kacamewa, suka ci gaba da yaƙin. Wani irin yaƙi suke, shi Sarki Ayus yana so ya nuna mata namiji ne shi, yana da ƙarfin damtse, don wani lokacin ta ƙarfin tsiya yake bangaje ta, sa ƙafa ya dake ta, ya wurjijjiga ta, amma sai ta jure ta dawo masa, ita ma ta yi yadda za ta yi ta dake shi ta baya ya shanye, amma har yanzu kaifi bai shiga ba. Sun ci gaba da wannan yaƙi ne cikin tsananin zafin nama, sai kowannensu ya ja da baya. Suke ganin bari su gwada kuma tsafi, sai aka fara amfani da tsafi. Kowannensu ya fara aunawa kowa wato ainihin gwargwadon tsafin da zai iya. Su yi tsafin iska, kowa ta ringa kanannaɗe shi tana jefa shi sama. Wannan ya tsafin wuta ko haske, wannan ƙarshe suka gaji dai suka daɗa dawowa faɗan na ƙarfi da ƙarfi. A wannan karan sai matsafiya Manduriya ta fara nuna wani salon yaƙi wanda Sarki Ayus ya ke nema ya gagare shi. Sai ta shiga ta ƙarƙashinsa, ta samansa, ta kawo masa mahaukatan sara. A irin haka ne ta yi wajen irin katantanwa a sama, ta kawo masa wani sara daidai kansa, ya yi saurin gocewa. Ai kuwa sai ta shaftare gashin kansa da yake kitse. Gashin daga daidai ƙeyarsa ya zaftare, ya rage sai ‘yar toluwa kaɗan wanda yake ya sa gashin nasa ya baje a kansa. Sarki Ayus ya ja da baya cikin tsananin mamaki da ban al'ajabi. Ya sha mamakin wannan abu sama da shekaru masu yawa. Ya sha gwagwarmaya da mayaƙan duniya da sadaukai mayaƙa masu jin kansu, ba wanda ya taɓa ƙoƙarin ya masa kusanto shi ma, ballantana ya kai masa wannan sara sai wannan matsafiya. Lallai al'amarin nata ya shahara. Wannan karan sai Sarki Ayus ya cire alkyabbar da ke jikinsa, ya jifa da ita, sannan ya cire rigar da ke jikinsa, daga shi sai ƙwanjinsa. Nan take sai aka ga ƙwanjin Sarki Ayus murɗa-murɗa, ya kumbura, ya zama gabjeji, ashe murɗaɗɗe ne ba a sani ba. Ya ihu da kururuwa, ya riƙe takobinsa. Matsafiya Manduriya ta daɗa kusanto shi, suka ƙara kacamewa da wani irin yaƙi. A saman suke yin yaƙin, suna yaƙi suna yaƙi cikin iska, suka tafi kan wani dutse, fuuu suka dirga. A nan fa aka ci gaba da wani irin yaƙi wanda yake in da mai kallo zai ga yadda na yaƙi zai mamakin wa'annan dama, ya tabbatar da cewa ba mutane ba ne su kuma ba aljanu ba. Wato shi wato Sarki Ayus a yanzu ya fusata sosai, yana yaƙin ne da tsananin ƙarfinsa tunda ya fuskanci tsafi ba zai masa amfani ba. Da inda ya ɓullo mata ta fuskar tsafi sai ga tsafinta ya fi nasa, don haka yake amfani. Ta haka ne shige ta da gudu, ya kai mata sara a gefen damanta ta goce kafin ta yunƙura ya kai duka da hagu, sai sa'ar dukan kanta. Matsafiya Manduriya ta murje, ta kanannaɗe, ta tale ƙafafuwanta, ta juya baya, ta hantsila ta samansa, ta doko ƙeyarsa, ya tafi taga-taga, ya sa takobinsa ya cake ta, ya tarje, ya ƙara zarewa, suka daɗa juyowa, suka ƙara kacamewa da yaƙi, ya kawo mata sara ta kare da takobinta, suka ƙara kacamewa da wani matsanancin yaƙi. Sarki Ayus ya shige ta da ƙarfi, ya ɗaga ta sama, ya watsa ta sama, yana nufin ta dawo ya tsarge ta biyu. Ai kuwa sai ta yi wujijjige a sama, ta dawo da takobinta daidai kansa, ya goce, amma duk da haka sai da ta yanke shi a fuska. Ya tafi taga-taga, ya turje, ya ihu da kururuwa da ƙaraji. Shi kuwa can Nahab yana cikin kogo yana ta tunane-tunane a cikin zuciyarsa, to wannan ya aka ya zo nan, ya aka sai ƙwaƙwalwarsa ta fara tunano masa, ah to ai lokacin da aka bashi tsafi, kamar za a bashi tsafin nan ya ji ya suma, kuma daga nan ne bai fara ya kasa fahimtar komai. To in haka ne kuwa anya to ba tsafin nan baya jikinsa kuwa? Sai fara tunani, sai ce to ai yanzu waye zo to ya yaudari Sarki Ayus har ya zo ya ɗauki abin da bai sani ba kuma ya fita. Daga dukkan alamu ya fahimci wanda ya zo ɗin ya fita. To in har Sarki Ayus ya baya nan, to ya za ya samu babarsa? Ai ya kamata ya bi shi ya ga ina yayi. Sai ya raya a zuciyarsa yana so ya tashi sama.
Nahab ya na rayawa a zuciyarsa kawai sai ya ga kamar wato ainihin yadda abu mara nauyi zai fara yawo a sama, sai ya ji shi kamar ya ɗaga, yana yunƙura sai ya ji fuu an ɗaga shi sama, ya fice ta daidai inda Sarki Ayus ya fita. Shi ma ya fita kan iskan yana gudu yana gudu, sai ya hange su can suna yaƙi. Nahab ya ga lalle lalle wannan ai ba wata bace illa matsafiya Manduriya da ita da Sarki Ayus suke wannan yaƙi mai tsananin zafi. Ya fahimci talle wannan matsafiya Manduriya a wannan karan ta fi ƙarfin Sarki Ayus, kuma tana nema ta yi galaba a kansa, kuma tabbas ita ɗin azzalumar ce, ita ma nemansa take yi. In dai har ta yi galaba a kan Sarki Ayus, to shi ma za ta wulaƙanta shi ne. Kuma irin yaudarar da ta yi masa a baya ma zuciyarsa tana cikin fushi da ita. Sannan kuma shi Sarki Ayus shi bai kamata ainihin wato ya rasa Sarki Ayus a yanzu ba, saboda mahaifiyarsa ya san tabbas tana gurin Sarki Ayus. Kawai sai zuciyarsa ta raya masa da ya shiga yaƙin ya taimaka Sarki Ayus domin su ga bayan matsafiya Manduriya. Yana sararin samaniya kawai ya harba, a zuciyarsa sai ya nufin ya harba zuwa gurin da suke. Kawai sai ya ga ya tafi shau a sama, ya dirga a wajen. A yayin da matsafiya Manduriya ta kawo wa Sarki Ayus wani mugun sara, sai ya sa takobinsa kas ya kara saran. Takobin matsafiya Manduriya ta koma baya, sannan ya katantanwa ya doke ta a ƙirji, ta yi baya taga-taga ta tirji, ya tsaya a tsakiyarsa ya cake takobinsa a tsakiya. Ta kalle shi ta ce, kai kuma daga ina? Me ka haka cikin wannan yaƙin? Eh, Nahab ya dubi matsafiya Manduriya ya ce, dole ne na shiga wannan yaƙin saboda abubuwa da yawa sun faru a duniya ba su da daɗi, kuma kowane ɓangare a cikinku yi min abin da ban ji daɗinsa ba, amma ke matsafiya Manduriya ke ce nake jin raɗaɗin fushin abin da kika yi min na yaudara da rashin aminci. Na amince miki, na zauna da ke da zuciya ɗaya, amma ke kin yaudare ni. Kuma na tabbatar cewar a duk lokacin da kika samu sa'a akan Sarki Ayus, to irin gallaza min da zaki sai ya fi ga Sarki Ayus. Shi ko gwara shi ma a yadda na lura cewar yana tare da mahaifiyata zai sassauta min, don haka ki ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kai ƙasa. Da ta ji haka sai ta yi kururuwa da ƙaraji ta ce, to shi kenan, ai sai ku gwada mu gani. Wannan yaƙin da muke danni da shi ne kaɗai muke yin sa, amma in ku ƙara ku ko irin ku goma in za a haɗo ku na fi ƙarfin ku. Sarki Ayus ya kalle ta ya ce, to mu gwada. Suka taho da gudu. Shi Nahab yana gefen Sarki Ayus, suka shige ta, aka fara wani sabon wato gumurzun wanda shi kansa wannan gumurzun wani abin kallo ne, abin ban al'ajabi ne. Suna kwafsawa da Sarki Ayus ta ƙasa, shi kuma Nahab yana kekkewaya su ta sama, yana kaiwa matsafiya Manduriya sara ta ko'ina, amma saboda tsananin zafin namanta ta kare saran Sarki Ayus kuma ta kare na Nahab. Ooo, idan banda ƙarar takobinsu da ke faruwa a wannan sararin samaniya na kan dutse, to babu abin da za ka riƙa ji illa ƙarar tsuntsaye da na wato dabbobin da ke kewaye da su. Gumurzu ya yi gumurzu, amma duk da haka matsafiya Manduriya ta iya tafiyar da su, tana wato a sarrafa su, su biyun gaba ɗayansu. Yayin da ta shammaci Nahab yake kewayawa, ta kai masa wani wawan duka, Nahab ya goce a sama, ya juya ya katantanwa. Shi kuma Sarki Ayus sai ya ƙoƙari ya bi ta ƙasanta, ya kwarfa ƙafafuwanta. Matsafiya Manduriya za ta je ƙasa sai ta murje ta sa hannunta suka kawo mata sara a lokaci guda. Kyau! Ta murje ta bar gurin, sannan ta ƙara juya ta yi yunƙura ta miƙe tsaye ta biyo samansu gaba ɗayansu sai da ta sare su a bayan gefen kunnuwansu. Cikin tsananin zafin nama ta sare Sarki Ayus, ta sare sarki, ta sare Nahab a gefen kunnuwa, suka ta juya bayan su suka juya, jini yayi tsartuwa, suka tsaya cikin tsananin mamaki. Nahab sai ya tuna cewar shi fa yaro ne mai ƙuruciya a jikinsa, kuma bai kamata a ce haka tana faruwa ba. Don haka kawai sai ya fusata ya shige ainihin matsafiya Manduriya shi kaɗai, ya kai mata sara nan yana juye-juye yana sa aiko sai da ya nasarar sararta a ƙafa. Ya doke ta a ƙirji da ɗaya ƙafar, ya wuntsila ya koma baya. Matsafiya Manduriya Ta fahimci cewa lallai Nahab yana tare da wani abu ne a jikinsa yanzu wanda bata san da wannan abun ba. Wannan ƙarfin tasirin yanayin yadda yake, lallai yana da wani tasirin tsafi kenan da ya samu. Sai ta juye ta ce to bari ta fara tsafi. Shi kuma Nahab sai ya kalli Sarki Ayus ya ce su haɗa ƙarfinsu guri guda wajen tsafin. Ai kuwa da suka fara, suka haɗa ƙarfi guri guda suna yaƙarta, tana yaƙar su da salo na tsafe-tsafe kala-kala suna fama. Ai kuwa sai matsafiya Manduriya ta fahimci cewar a wannan yaƙin dai kam da wahala a haka ta samu nasara a kansu. Saboda sun haɗa ƙarfinsu guri guda, ko dai a yargas ko su samu galaba a kanta. Sai kawai ta rikiɗe ta zama wani irin haske, sai ta harba da gudu tau, suka neme ta suka rasa. Suka yi nan suka yi nan ba su ganta ba. Suka tsaya suna haki su biyu. Yayin da Sarki Ayus ya galabaita duk yanka da sara a jikinsa, shi kuma Nahab ya tsaya ya tallafe shi, ya ce ya kai babban sarki Ayus, ya haka ta faru ne? Sarki Ayus ya yi masa umarni da su tafi su koma kawai ba magana. Suka riƙo shi suka taho su suka dawo daidai wajen kogon nan suka shiga suka zauna suka fuskanci juna.